Bidiyon kai tsaye ya shafi Sidranians ne wanda har yanzu ba su samu account nasu na Sidra ya zama fully approved ba, sakamakon rasa samun wajen da za su je a kusa da su a yi musu physical verification, ko kuma maybe mutum yana garin da san babu ma irin Sidra partner wanda za su yi masa KYC. Gashi kuma maybe suna gujewa yin online KYC saboda kare privacy da kuma fita daga kokonto na samun akasi. To idan ka kasance ire-iren waɗannan Sidranians ne da makamantansu, wanda kai tsaye dai har yanzu issue nasu ba su zama approve a Sidra ɗinsu ba, to wannan bidiyon naku ne. Idan ba ku manta ba, mun yi alkawarin zuwan wannan bidiyon a baya, inda muka ce idan rate ɗin da Sidra suke ƙona account ɗin mutane bayan sun kammala KYC, rate ɗin ya yi ƙasa ko kuma ya saraya gaba ɗaya, to za mu zo da wannan bidiyon. Wanda mun kalli wannan a matsayin kamar alama ce watakila da ke nuna damar gabatar da Sidra KYC ɗin ne za su janye, ba lallai ya zama haka ba. Ko kuma ma zai iya yiwuwa maybe suna son shigo da wasu sabbin gutsuri-tsoman ne, wannan mutum zai je zai gwammace ma a ce ya daure ya KYC ɗinsa tun gabanin zuwan wannan lokacin. Na haka sakamakon rashin approve ta ɓangaren Bin Usman TV da Sidra ta gaze mana a kamfanin da muka yi apply a matsayin zama partner, to wannan ne ya sanya bisa dole muka nema wa 'yan uwa alfarma daga wasu kamfanin wanda sun aminta za su ɗora wa ire-iren waɗannan 'yan uwa dashboard kai tsaye account nasu na Sidra domin gabatar wa kansu KYC ɗin ta wayoyinsu. To abin tambaya, idan na ce dashboard, me nake nufi? Amsa. Dashboard shi ta nan ne kamfani suke shiga domin gabatarwa da 'yan uwa abin da ake cewa proof of identity. Sakamakon sabon tsari da Sidra suka kawo, to dole sai an yi wa mutum wannan sannan yanzu KYC nashi zai wuce. Da haka duk wanda suke jiran yanzu suna kwance suna jiran su shiga account nasu, ka an sanya musu approved, ya yi marking na approved ba tare da wai sun ziyarci waɗannan partner ɗin sun yi musu proof of identity ba. To su sani cewa ina mai ba shawara za su ci gaba da zama ne da account nasu yana under review for eternity. Domin yanzu tsarin gaba ɗaya Sidra sun sauya shi, sun ce dole sai ka ziyarci physical gurin da partner ɗin da suka yarje musu za su yi maka proof of identity. Haka sai ya zama na su wannan partner ɗin su ne kaɗai aka ba su damar yi wa mutane wannan proof of identity ɗin, sai ka miƙa wasu bayananka, wani watakila ma wasu sai sun kashe kuɗaɗe masu nauyin gaske wajen samar da wasu takaddun da za su yi miƙa a matsayin Sidra su karɓe su a matsayin partner. Bayan sun karɓe su, sannan kuma za su ba adadin musu wannan dashboard ɗin. To wannan dashboard ɗin shine wani kamar feature na daban da su kaɗai ne suke da shi a account nasu, wanda shi ne za ka je a yi wa mutane wannan physical verification ɗin. Haka a yanzu idan kamfani ya aminta da amincin mutum, zai iya ɗora maka wannan dashboard ɗin bisa wata yarjejeniya, wanda kuma mutum sai ya je wa kansa proof of identity ɗin da kansa da kansa. To wannan shine a taƙaice game da dashboard ɗin da kuma yadda cikin sauƙi yanzu mutum za a iya ɗora masa dashboard ɗin kuma yi wa kansa wannan KYC. Gaskiya babban abin da ma ya sa muka fi dagewa wajen requesting wannan damar wa 'yan uwa shine abin da ya shafi privacy nasu. Ma'ana na ce sirri, musamman ma ta ɓangaren mata, saboda idan har mutum ya rasa partner a kusa da shi da zai masa wannan KYC ɗin, to dole fa other alternative da ya rage wa mutum shine ya karya doka ta yin online KYC. Inda misali ko da mutum ma zai yi online KYC ɗin, inda issue ɗin yake a nan shine, misali idan mace ce, to dole fa sai ta yi bidiyo na kanta da kanta ta tura masu yi mata KYC ɗin, wanda kuma ba ta da tabbacin za su tsare mata ko kuma tsare mashi privacy nasu. To don haka nake ganin yi wa mutum sharing dashboard a mahangana nake ganin kamar zai fi matsala da kuma dacewa. Da haka dai yanzu a gurguje za mu kasance ne kamar middleman, masu shiga tsakanin ku wanda za a yi KYC da kuma kamfani da za su sharing dashboard gare ku. Duk wanda suka yi requesting suna son za su yi KYC ɗin, za mu karɓa bayanansu sai mu tura kamfanin da za su yi musu sharing na dashboard. Sai dai kuma ku yi sani cewa sakamakon kamfanin ba namu ba ne, ba na Bin Usman TV ba ne, to dole fa sai kun biya su waɗancan kuɗin aikinsu. Sakamakon inda namu ne, kamar yadda muka sanar wa 'yan uwa, ba mu da matsala, kai tsaye za mu sharing 'yan uwa ne su je su gabatar da KYC ɗin nasu. Duk da shi ma wannan ɗin Za mu yi ƙoƙari sosai wajen nema wa 'yan uwa sassauci daga wajen kamfani, ya zamana wani abu ne da za su iya affording nashi aka ba su damar biya, ma'ana ba zai gagare su biya ba. Yanzu dai ga matakan da mutum zai bi idan kana so a yi maka wannan, kana so a sharing dashboard har ka je ka kammala KYC ɗin. Da farko za ku fara mana magana a WhatsApp number namu, wato 07089896921. Kuna magana akan cewa kun shirya, kuna so za a yi muku KYC, ta nan za mu gane dalilin maganar ku. Akwai waɗanda ma suka riga suka yi mana magana tun a baya, da kuma wanda muka yi tun a wancan bidiyon. To su mun riga da mun yi saving contact nasu, kamar yadda muka yi musu alkawari, muka ce mun adana lambobinsu, za mu yi musu magana da kanmu idan komai ya kammala. Sai dai idan mutum ya ga jinkirin kuma ya yi yawa, to zai iya ƙara tuntuɓa, domin za a iya samun akasi na sarayewar lambar shi. Bayan mutum ya ga ya mana magana a mataki na farko, to mataki na biyu shine za mu muku nunayyar komai da komai, yadda za ku fara process ɗin tun daga farko har ƙarshe. Ma'ana yadda za ku fahimci ma requesting booking na kamfani. In ka yi booking, ya za ka yi wannan proof of identity ɗin, ina za ka je ka ga dashboard da sauransu. Idan mutum ya kammala fahimta duka, to a nan ne za mu karɓi username ɗinku na Sidra. Bayan kun biya kamfani haƙƙinsu, to za mu bayar da bayanan username ɗin naku, sai a yi muku adding na dashboard. Shikenan, sai ku je ku gabatar da proof of identity ɗinku da kanku. Wannan shine a taƙaice, wanda muna yi wa 'yan uwa fatan alheri da muna kasancewa tare da mu a wannan channel Bin Usman TV.